Ne na labarun wasanni ga Abdullahi Isa ya shigo. Abdullahi.
Barka da Rukayya.
Barkanka.
A bar mu je ƙasar Faransa yanzu haka, tun da kallo ya koma kusan makonni 2 za mu iya cewa ko mako ɗaya a gasar Olympics.
Kwarai da gaske.
To a ɓangaren da ya shafi wannan gangami na ƙasar Faransa, a yau akwai wasa da za ta haɗa ƙungiyar ƙwallon kafar Faransa da New Zealand. A ɓangaren wasan ƙwallon hannu da muka san da handball kenan a turanci, ƙungiyar ƙwallon kafar Faransa a ɗaya gefen kuma za ta kece reni da Masar. Rukayya, a ɓangaren da ya shafi gasar tennis da Corentin Moutet, bafaranshi na ƙarshe da ya kutso a fagen wasanni na gasar na Olympics a yau ranar Laraba ne ba Amurke Tommy Paul, wanda ke a mataki na 13 a duniya, ya doke shi a wasar ƙarshe mataki na takwas da ci 7-6, 7-5 da kuma 6-3. Cire Bafaranshe a wannan mataki, wannan dai ne karo na farko a tarihin Faransa a irin wannan gasa na ganin an cire dan wasanta wanda ya kasa kaiwa mataki na ƙarshe tun gasar Olympics da aka yi a Atlanta a shekara ta 1996. To a shekarar ta 1996, lokacin da Faransa ta rasa tikitin shiga mataki na gaba, tun daga wancan lokacin da ne Faransa take shiga jerin ƙasashe da ke samu ko kuma dan wasan ta ɗai ke kaiwa mataki na dab da na ƙarshe, wanda hakan ya kai ta ga samun lambar tagulla a gasar Sydney na shekara ta 2000. To 'yan wasan Faransa a gasar Olympics ɓangaren tennis dai ba su kawo, ko in ce sun kasa kaiwa mataki na gaba, wanda gabaki ɗaya ya karya wa da dama daga cikin ƙasar ƙwarin gwiwa, wanda wasu ma ke cewa yanzu haka dai ya kamata 'yan wasan su koma gida.
Ba
To a gurguje a ɗaya gefen dai mun duba irin nasarori da ƙasashe suka samu a wannan gagarumin gangami na Olympics da ke gudana a Paris. Rukaya, kin san da cewa ƙasar China ke a mataki na gaba? Yanzu haka ta lashe kyaututtuka kusan 16, takwas na zinare, shidda azurfa, kuma biyu na tagulla.
Bata je wasa ba kenan.
Yawwa, Japan kuma ke a mataki na biyu da kyaututtuka kusan 13, tana da guda bakwai na zinare. Faransa mai masaukin baki ke da tagulla kusan 21, shidda na zinare, tara na azurfa, shidda kuma na tagulla.
Tagulla.
Sai Birtaniya da ke a mataki na huɗu, Austria na mataki na biyar, Koriya ta Kudu na mataki na shida, Amurka mataki na bakwai, Italiya na a mataki na takwas. Akwai ƙasashe irin su Poland da ke mataki na 26. Daga cikin waɗannan ƙasashe har yanzu dai banda Afirka ta Kudu, ita kaɗai ke a mataki na 14. Sauran ƙasashe To yanzu dai gajiran da muke da yake ba a gama wannan gangami ba, za mu iya cewa akwai ƙasashe da ake kyautata zaton za su kaiwa wani mataki, sai Tunisia da ke da kyauta ɗaya.
Babu wata ƙasar Afirka a sama sama. Kwarai da gaske. Sai ƙwallon kwalto an gaishe ka Abdullahi Isa, muna godiya.
Yawwa. Madalla.